Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A barkanmu da safiya, fatan mun tashi lafiya. Yanzu nan wani abu ne ban dariya, ban mamaki, na ce kai, na dai kwana 2 ma dai ban hau TikTok ɗin nan ba, yau dai bari na yi magana a social media nan. Ko Allah zai sa ‘yan uwana iri na su ƙaru da maganganun da nake faɗa, ko Allah zai sa wasu talakawan su fahimci abin da yake tafiya. Yanzu ina cikin yawo a TikTok kawai sai na ga Malam Nasir El-Rufa'i yana ta jawabi, wai sun je kotu a secondary, kuma yana ba 'yan Najeriya shawara su ajiye kuɗin su ko zai shekara 100, so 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 waye bla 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 bla, domin wannan magana bla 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 ce. To ɗan uwana da ku nake magana, talakawa wanda suke neman halak ɗinsu da ƙyar su samu da ƙyar, ba dare ba rana. Wallahi wallahi in kanku zai waye ya waye, in kuna bacci ku farka haka idan ku ya zama bibbiyu. Abin da yasa ku nake wannan magana, wa'annan mutanen ba suna yi don talaka ba ne, suna yi don buƙatar kansu ne, suna yi don sun ga zaɓe ya zo. Yan APC sun ruɗe ga baki ɗayansu, sun ruɗe, sun ruɗe, yauwa sun ruɗe. Abin da ke faruwa ku abubuwa guda nawa aka yi, kun ji sun yi magana? Yanzu duk tsadar da ake yi na wahalan mai da babu mai ana wahala, kun ji gwamnonin APC sun tattara sun je sun gaya Buhari don me yasa ake wahalan mai? Na ɗaya kenan. Na biyu, aka tafi strike wata 9, 'yan ASUU suka tafi. Kun ji wa'annan mutanen sun tattara sun je gurin Baba Buhari sun ce masa dan me isa? Ba su je ba, sai da buƙatar su ta zo ta kuɗin su. Shine suka fito suke magana, sun ga an talaka yanzu an ji zo daidai zaɓe, talaka ba zai zaɓe su ba, zai ce ko wani abu ko wani abu. Shine suka fito suke ta maganganu har da ka ajiye kuɗi shekara 100. To duk wanda ya ajiye kuɗin sai wallahi asara zai yi, ina gaya muku gaskiya. Magana ce kawai ya faɗe ta, in ji wa yana cewa maganan banza ce daga bakin mutanen banza. To haka ne, magana ce kawai aka faɗe ta, ba magana ce ta inganci ba. Duk wanda ya ajiye kuɗinsa wallahi ya tabbatar zai ajiye kuɗinsa zai yi asara ne, saboda tun da an riga an sa dokan nan, ba da Buhari ne ya bashi wannan umarnin ba, ba kuma gwamnan CBN ne suka yi magana ba, sun ce wai an je an ga waye da waye, ba a samu magana tartibiya ba. Saboda haka suna ba 'yan Najeriya shawara su ajiye kuɗi. Kar ku ajiye kuɗin ku. Wannan abu dai da ya runguma, ga lokaci ya zo, ga lokaci ya zo. Duk talakan da ya je ƙara zaɓen mutanen nan, to jiki magayi. Kun ga wannan wahalar da muke sha har muna dan fitowa mu yi magana, to sai an zo an sha da tafi wannan. Na faɗa na ƙara faɗi, in ji aka ƙara zaɓen wannan mutanen da babu Allah a ransu, wallahi sai an kuma shan wahala. Yanzu barin gaya muku, ku tsaya ku duba ku ga duk wannan masifan akan talaka take karewa. Lokacin da aka zo aka tafi corona, wata nawa suka aje mutane a cikin gida babu abinci? Tallafin da suka ce za su raba ba kowa ya same shi ba. Sannan in tallafin an tashi ba mutane a wulakanci, wasu abincin ma ɓoye shi suka yi a sto sto. Haka wasu mutane suka riƙa zuwa kwanaki ba zamanta ba, aka dinga faffasa sto a wasu garuruwan. Mu dai nan Kano ba a yi ba, amma a wasu garuruwa aka fasa sto, ana dukan polisawa da suwaye da suwa, ana ƙone ƙone, wasu na ɗiban abinci. Suka ɓoye abincin nan, ba su ba mutane abinci ba, suka hana mutane. Aka gama wannan masifar corona, kuka zo aka tafi suka tafi strike wata 9, kuka kulle mutane nan ma duka ƴaƴansu ne kaɗai ke zuwa private university, kowa yana zaune a gida. Sannan aka zo yanzu uwa uba ana shan wahalar mai, babu mai. Yanzu da zaɓe izo, Allah ya kama su, Allah ya haɗa kansu ya gwara su, aka kawo matsalar kuɗi, aka ce an canja kuɗi. Shine suka fito suke muku soki burutsu. To wallahi talaka a baka 2,000 ko a baka 5,000 ko a baka dubu kai ko 100,000 aka baka, kai mun karkare maka in miliyan suka baka, ka zaɓi mutanen nan, wallahi tallahi ka cuci wasu da yawa, kai kanka ka cuci kanka. Saboda mutanen nan ba za su taɓa sanin da za a gyara ƙasar nan kowa ya ji daɗi ya zama cikin farin ciki ba. Su kaɗai suke son su ji daɗi, su kaɗai suke son su abin da suka ga dama. Sun mai da mu kamar mulkin mallaka, mun zama bayi. Saboda ku fito ku yi zaɓe, ku zaɓi wanda ya cancanta, ku zaɓi mutane masu nagarta, ku zaɓi mutane masu daraja. Amma wallahi ku sake zaɓen mutanen nan, wannan wahalar da ake sha to nafila ce. Wallahi tallahi ba a yi komai ba, wahala na gaba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Talaka dai jiki magayi. Ga ka ga wa'innan mutanen nan, wallahi in kun ji kun ji, in ba ku ji ba ku zaɓe su. Duk ƙarya suke, dan buƙatar kansu suke yi, saboda sun ga zaɓe ya fito suke cewa kaza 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 kaza. In ka ajiye kuɗin ka ma kai kai asara. In za ku fito mu kori wa'innan mutanen, ku fito mu kore su. Mu muna nan muna gwagwarmaya lungu da saƙo, muna fita muna gaya mutane, wanda kansa ma bai waye ba ya waye. Kuma bari in ƙara gaya muku wani abu. Na rantsi da Allah, babu wanda ma yake mugun abin tausayi a cikin wannan rayuwar ma sama da mutumin ƙauye. Saboda ni shi mutumin ƙauye na zauna na yi tunani, ba ma wani abu da yake benefiting a cikin wannan gwamnati. Kun ga su ba a ba su ruwa ba, kun ga su ba a ba su wuta ba, kun ga su ba a ba su hanya ba, sannan a bisa a sace su. Katsina, Zamfara, Sokoto, ina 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 da ake zuwa ake tsince mutanen nan a dajika, duk dai ba ƙauye shi yake kowa shan wahala da sauran talakawa masu ƙananan jari. Wallahi wallahi yanzu wannan wahalar da ake sha ba da ɗan ƙauye ba ɗan birni ba. In za ku fito a kori wa'innan.
Nan mutanen su daina raina mana hankali. Ku fito, ku fito ku yaƙi. Ko me suka gaya muku, ko me suka ba ku karɓa, kun ci, kun ci, kun ci banza, ku zaɓi mutane masu nagarta. Amma wannan magana ce, magana banza ce daga bakin mutanen banza. Ina gaya muku gaskiya, duk suna yi ne dan sun ga zaɓe ya zo akan kuɗi. Abubuwa nawa aka yi ba su magana ba, kuma kuma kun sani, kun sani, kun sani, sai dai mu take mu bi son zuciya da kwaɗayi. Salamu alaikum.